Tsadar rayuwa ta fara ƙure haƙurin wasu 'yan Najeriya, musamman ma yadda farashin kayan masarufi ke hauhawa, kasancewar an ƙurewa shinkafa kuɗi da sauran abinci dangin hatsi, yayin da wasu ma'aikata kuma ke kukan ana zabtare musu ɗan albashinsu, wasu kuma aikin ne ɗungurungum suka rasa sakamakon annobar corona. Ana haka sai ga hukumar wutar lantarki ta yi ƙarin kuɗin wuta da kusan ninkin farashinta. Kuma ko numfasawa 'yan ƙasar ba su yi ba sai farashin litar man fetur ya tashi daga naira 148 zuwa 151. Ko da yake ƙungiyar dillalan mai cewa ta yi idan ba ta sayar da litar man akan naira 162 ba za ta kwanciki. Kuma wannan lamari ya sa wasu 'yan Najeriya na cewa tura ta kai bango.
Gwamnati ya kamata su duba wannan abu. Saboda yanzu halin da muke ciki ƙasar Najeriya, akwai wanda ma ₦100 bai iya samun ta a rana. Abin da zai ci ba shi a gidan shi, bai da shi a gidan shi, abin da zai kai yaran shi makaranta bai da shi, sannan a zo a ce mai wai iya kuɗinsa iya wutar da ya sha.
Bai mamu daɗi ba gaskiya. Adiba da ya gyara mizan azai mizan samu kuma da iyali.
Shekara guda kenan da gwamnatin Najeriya ta rufe iyakokinta da ke tudu, matakin da ta ce ya taimaka wajen haɓaka noma a cikin gida. Amma wasu 'yan Najeriya na cewa ƙasar na son yin kitson da ba ta da gashin yinsa, don haka ta sake lale. Malama Hauwa El Yakub jami'a ce a gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Kano.
Duk mai hankali mai nazari ya san cewa noman da ake Najeriya ba zai iya ciyar da bakin da yake cikin Najeriya ba. Da so samu ne zaman to shinkafar da muke nomawa ita za mu ci. Amma duk ƙasashen duniya inda suke gazawa a adadin ko yawan abin da suke buƙata suna saya. Kuma ba rana ɗaya za a ce za a irin wannan takunkumin ba na shaƙe maƙogaran mutane ko su mutu ko su rai. Ana yi, ana cizawa, ana hurawa.
Ita ma ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta fara nuna damuwa game da tsadar rayuwa a ƙasar har ta fara tunanin ɗaukar mataki, kamar yadda Comrade Nasir Kabir, jigo a haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta NLC, ke cewa.
Mun ji wannan abu kuma ya taɓa mu, don haka a ƙungiyar ƙwadago muna yanzu haka cikin wani taro ne na gaggawa yadda za mu yi mu kira 'yan jarida mu bayyana musu wato ra'ayinmu game da wannan al'amura, wanda tuni dama mun aike wa wasiƙa wa gwamnati na nuna musu rashin gamsuwanmu da rashin jin daɗinmu da abin da wato al'ummar Najeriya suke ciki.
Sai dai gwamnatin Najeriya, kamar yadda mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkar yada labarai Malam Garba Shehu ke cewa, akwai dalilin tsadar da man fetur da wutar lantarki suka yi.
Shi maganan farashin mai dama ai gwamnati ta tsame hannunta a ciki, kasuwa ce za ta ƙayyade farashin mai. Wannan magana ta wutar lantarki, kamfanoni da suke saidawa disco su suka tuntuɓi gwamnatin tarayya akan buƙatar su ta su fito da tsari wanda za su caji kuɗi mai yawa ga wanda yake samun wutar lantarki fiye da kowa. Wanda ike talaka ne mara ƙarfi, wannan ƙarin farashi ba zai shafe shi ba.
A Najeriya an kwashe zamani mai tsawo ba a yi gwamnati mai tagomashi ko farin jinin gwamnatin shugaba Buhari a tsakanin talakawan ƙasar ba, musamman ma yadda suka jure wasu matakan matsin tattalin arziki da fatan gari zai waye a samu sa'ida a gaba. Amma yadda farashin kusan komai ke tashi baya sauka ya fara sauyawa wasu 'yan ƙasar tunani. Sai dai kuma ba Najeriya kaɗai ba. Tangal-tangal ɗin da tattalin arzikin duniya ke yi ya sa ƙasashe da dama ba sa iya aiwatar da wasu shirye-shiryen da za su tallafa wa al'umma kai tsaye da rage musu raɗaɗi na a zo a gani. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.